A duk lokacin da ka ji wani labari, ka tabbata akwai wanda ya taɓa fuskantar irin wannan labari. Wani ya samu darasi daga ciki, wani kuma har yanzu yana rayuwa a cikin irin wannan labari. A gidan tatsuniya da labarai muna wallafa muku labarai masu taɓa rai daga fannin soyayya, barkwanci da ma sauran rukunan labari masu cike da zuzzurfan tunani da kuma nazari da kuma binciko tatsuniyoyin magabata domin ɗabbaka al'adar Malam Bahaushe. Shin kana cikin mutane masu sauraron labarai ko kuma masu son jin labarin barkwanci da kuma makamantansu masu taɓa rai da zuzzurfan darasi na rayuwa? To ka sha kuruminka, domin kuwa wannan tasha ta tanadar muku da tarin labarai masu cike da nishaɗi. Fannukan aikinmu sun kama da samar da hotuna masu dace da murya ta hanyar sarrafa murya da kuma daidaito da samar da ita yadda za ta dace da zubin gwaninta na karatun labari. Ka danna subscribe yanzu domin kada ka rasa damar samun labarai masu daɗi da kuma sanya nishaɗi da zarar mun ɗora.